Wato bado kenan. Wannan bado ɗin nan, na tabbata mutane da yawa ba su damu da shi ba. Za a gan shi a cikin ruwa da ganyensa fatau-fatau akan ruwa, za a gan shi ya ɗan yi wani fure yalo-yalo da fari-fari. To wannan yalo-yalon furen da wannan fari-farin hudar, da mutum zai same shi ya tantamna ya haɗe shi, to dukkanin anwa'ul hamiyat, dukkanin abin da ke da alaƙa da zafin jiki, raɗaɗin jiki, zogin jiki, cutar shawara, ciwon malaria da sauran cuka da kan addabi gangan jikin ɗan adam, da zafin tafin ƙafafuwa da zafin tafin hannaye, duka wannan yana maka kai duk dai anwa'ul hamiyat, dukkanin abin da ke da alaƙa da zafi, to wannan wato ainihin huda na bado yana maganin shi. Idan kana cin saka haɗe shi, ba shi da wani ɗaci ko bauri ko wani abu, za ka iya yagarsa ka tantauna ka haɗe shi. Sannan kuma kana iya shanya shi ya bushe. In ya bushe, ka niƙe shi ya zama gari, sai ka dinga barbaɗawa a cikin ruwan shayi kana sha shi dai wannan huda na bado. Kazalika akwai saiwar bado, wato tun da kan ganyensa kenan abin da ya cikin ruwa har zuwa wani kullutu na ƙarshen ruwa, duk sunan shi saiwar bado. Shi kuma wannan da za ka same shi, bawan Allah, ka tsabtace shi, ka shanya shi ya bushe, ka niƙe shi ya zama gari. To ina 'yan uwa mata, ina 'yan uwa maza masu fama da bilhaziya ko fitsarin jini ko gonorrhea, ciwon sanyi wanda kan sa mara ka ta kumbura, al'auran ka ta kumbura, ka riƙa saba fama da zafin fitsari. Ina 'yan uwa mata masu fama da discharges, yawan zubar ruwa fari a gabanki, ruwa mai nono nono, ruwa mai jini jini. Idan kuka sami wannan saiwa na bado, to dukkanin anwa'us sailanat, duk abin da ke da alaƙa da zubar al'auran namiji ko mace, to wannan yana maganin sa. Ka je ka jarraba, bawan Allah, idan kai ɗaya, biyu, uku, ka dabu da wannan cuta. Bari da mana kuma kan shi ƙwallon bado ɗin, ƙwallayen wanda wannan hudar mai yalo yalo da fari fari, idan ba ɗauke ta an cinye ba, ƙarshe za su zama ƙwallon bado wanda yake mai ‘'ya'ya kamar gero a ciki. Da za ka same shi a niƙe ma shi zama gari tamkar garin gero, bawan Allah, idan kana shan sa a cikin madarar shanu ko kuma a cikin nono na shanu ko ma a cikin madara ko ma wace iri ce, idan kana shan wannan gari, shi ma zai magance maka dukkanin abin da ke da alaƙa da matsala na hanji da matsaloli na mara. Daga ciki akwai ciwon mara, kai duk dai abin da ke da alaƙa da sanyi yana maganin sa shi wannan ƙwallon bado din. Amma ai kun ga kamar yadda ake cewa da magani a gonan yaro, amma sai ya taka ya wuce bai sani ba. Ga bado nan birjak a cikin gonakanmu, gashi nan a cikin ruwa, a cikin kududdufai, a cikin koguna, ba ruwan kowa da shi sai dai yara ƙanana, sai kuma to ainihin mata. To bayan Allah, bado magani ne, akwai fa'ida mai girman gaske a cikinsa.